بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau saboda Malam Mustapha baya nan yasa na ɗan tsaya ne kaɗan, ni ma ina da uzuri. Za mu ɗan yi karatu kaɗan ne, ƙila minti 15 zuwa 20, insha Allah, sai mu haƙuri kuma. Allah ya karɓa mana. Za mu tashi babul wasiyyati lil warithi wal hiyaza, watan babin wasiyya ga mai gado. Na faɗa a satin da ya gabata cewa wannan babin akwai maganganu akan abin da ya shafi babin, ba akan wasiya ga mai gadon kansa ba, wata akan matsalan shin hadisi zai iya naskhin Alƙur'ani, hadisi zai iya share hukuncin da Alƙur'ani ya tabbatar da shi? Wannan ƙaulin, ko da yake al-Imam Malik ma a nan ya tabbatar da cewa ayan gado yusikumullahu fi auladikum shine ita ce ta share ayan in taraka khairan lil wasiyatu lil walidaini wal aqrabi. To amma faɗin cewa hadisi zai iya share aya shine magana mafi shahara a tsakanin malamai. To amma kamar yadda nace, ni ina fahimtar saɓanin abin da mafi yawan malamai, da ni ba malami ba ne, ina almajiri ne, wato ina tafiya tare da fahimtar malamai wanda suka saba da wannan fahimta. Saboda hadisi, duk da al'imamu Shafi, Allah ya ƙara masa yarda, shine mai ya fi shahara da wannan ƙaulin, da kuma ka san ma masailin ilmul usul gaba ɗaya shi ya wad'insu a farko, wato ilimin ma da yake bincike har a cikin annasikh wal mansukh din da sauran abubuwa da suka shafi wannan ilmin usulul fiqh gaba ɗaya shine wadi'in. Shi yasa lokacin da Ilikiyal Harrasi ya zo kan wannan maganan a cewa Imamu Shafi'i bai yadda hadisi zai share Alkur'ani ba, ya faɗi wani shahararren maganan shi da yake cewa hafawatul kibari ala aqdarihim. A maganganu dai da yawa, Abdul Jabbar Ibn Umar shi ma yana faɗin innal imama la kabir lakin al haqqa akbaru min. Wato dai sun yi maganganu da yawa tare da ladabi ga al-Imamu Shafi'i. To amma kuma akwai malamai da dama da suka tafi zuwa ga wannan fahimtar na al-Imam Shafi'i, hatta alifi wasu su sun yi, kaman Abu Sahal As-Sa'luki ya wallafa littafi musamman akan ta'yidin nusra ga fahimtar al-Imam Shafi'i na cewa hadisi ba zai share aya ba. Abu Ishaq al-Isfirayini, almajirinsa Abu Mansur al-Baghdadi da sauransu duk sun tafi zuwa ga wannan magana na al-Imam Shafi'i cewa ba zai yiwu. Daga cikin dalilansu na cewa hadisi ba zai share aya ba shine faɗin Allah ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha wa mithliha. Idan har za a yi naskin aya, to Allah zai kawo wata aya wacce tafi wannan, wato a mazama maslaha ga mutane, ga bayi, ko aya kamar wannan. Ko da yake wasu za su ce a to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu, saboda haka misli hadin zai iya zama a cikin hadisi saboda mislahu ma'ahu da maganganu. Kuma suna kawo a maganganu misali kamar ayatul rajmi, hukuncin rajm, afwan, kaga hukuncin rajm ba shi alqur'ani, hadisi ne ya tabbatar da shi. To amma akwai maganganu. Na farko dai, malamai sukan ce shi rajmu ba wai hadisi ne ya tabbatar ba ya share alkur'ani. Dama hukuncin ya sauka a ayan da aka share tilawanta aka tabbatar da hukuncinta, a shekhu wa shekhu hatu farjumuhu ko albatta idza zanaya au kama warada. To kaga aya ce kenan ta share ta tabbatar da hukuncin rajm, ba maganan cewa akwai nasku a cikin wannan matsala. To dai maganganu ne gaskiya da yawa, amma dai ni na tafi tare da wannan kaulin saboda dalilai da yawa. Daga cikin dalilan shine Yanda wato mas'alatu thubut, mas'alar tabbatan wannan maganan cewa lallai lallai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi. Duk ayan da ka ɗauka a cikin Alƙur'ani, za ka yi rantsuwa cewa lallai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya lafazta ta. Saɓanin haka ma a wajen malamai, wato in ba maganan saɓanin kira'o'a da sauransu da abin da ya shafi wannan ba, saba wannan ma riddan ala tafsilin fihi. Amma hadisan da mutum zai iya irin wannan rantsuwan a kansu ya ce lallai lallai haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya lafazta su, to ba na jin, ban san adadin almutawatirul lafzi ba, amma ba na jin za su wuce hadisi 100, ba na jin za su fi 100. Wato hadisan da suke tawatur da lafazinsu, ban tuna ba, matsala ce sananniya. Wa kasan shi tawatur kala biyu ne ko? Akwai at-tawaturul ma'nawi, akwai at-tawaturul lafzi. Wato tawatur shine a ce magana ta zama qat'iyatu thubut, wato ta zama tabbas babu kokonto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, saboda al'adadul jammul ghafirul ladhi yastahil ladhina yastahilu tawaqu'uhum ala al-kadhib, sun ruwaita daga irinsu daga irinsu har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, adadi mai girma wanda ba zai yi su taru su yi ƙarya, ko da wai ba maganan adalci ba, a matsayinsu ba zai a ce sun taru sun yi ƙarya gaba ɗayansu ba, sannan kuma sun ruwaita daga adadi mai girma da ba za su taru su yi ƙarya har zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kuma ya zama sun ruwaita. To idan magana hadisi ya zama ya cika wannan sharaɗin na tawatur wanda dai kuka sani, to kaga ya zama qat'iyyu thubut, watan tabbas manzan Allah ya faɗa kenan. To bayan nan kuma sai mas'alan athubutul lafzi wal ma'nawi ta taso, cewa shin tabbatanto da wannan lafazin ko a'a an ruwaita da ma'anona daban-daban, an ruwaita da ma'anona da lafuzza daban-daban, afwan, da lafuzza daban-daban, kowa ya ruwaita, tunda ka san shi riwayan hadisi dama ba a ƙayyade cewa dole dole sai ka ruwaice shi da lafazinsa ba. Matukan mutumin da yake ruwaita faƙihi ne kuma masanin ka'idar larabci ne, zai iya ruwaita da ma'ana idan ya san larabci kuma yana da fiƙihu, zai iya gano hukunce-hukuncen da ke tattare da wannan hadisin, ba zai takaita cikin ɗaukan ma'anan zuwa a wani lafazi wanda bai ba da wannan ma'anan ba. In dai ba lafuzza ne wanda irin mutu'abbadun bil alfaziha da sauransu, kamar lafuzan kiran sallah da makamantansu, in dai ba waɗannan ba, babu komai, za a iya ruwaitan hadisi. Shi yasa da yawa daga hadisan da suke mutawatirai za ka gansu kuma lafuzan su daban-daban ko naddara Allahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha rahimallahu ra'an, ko man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. To kaga wannan hadisin ya zo da lafuzza mabambanta. To don haka wannan matsalar ma za ta so shi kuma duk lokacin da za a ruwaici magana da wani lafazi daban, yanzu masanan ilimin uslubiyya da siyaki da ma'anona da dilala da sauransu sun tabbatar da cewa dole akwai bambanci cikin ma'anan komin kankantansa. In dai wani lafazi zai canza ko tarkibi ne ya canza wajen aje kalma, wanda wannan ne abin da Abdulkahir al-Jurjani ya ƙara ya mayar da hankali a cikin littafin shi Dalailul Ijaz, ko ta yaya bambancin tarkibi, bambancin construction kawai na jumla yake canza ma'ana da ma'ana. Ba ma construction ba, har tariqatun nabr, hanyan da aka yi nutukin, hanyar da aka faɗan, ko har hanyar faɗin yana canza ma'ana da ma'ana, ba ma lafazi ɗaya ne amma hanyar da aka faɗe shi. Don haka babu abin da yake da wannan mustawan na Alƙur'ani cewa an ruwaice shi da lafazinsa, bayan da lafazinsa har hanyar nutukinsa sai da aka yi dabɗinsa.
Sai Alƙur'ani kadai. Hadisi, akwai maganganu da yawa akan hadisai da yawa. Babu wani abu kuma wanda dukkan al'umma, kullu man yashhadu an la ilaha illallah ajma'a alaihi, sai Alqur'ani. Duk wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to ya ijma'i akan wannan ayar, akan wannan littafin, akan wannan surar. Shi yasa malamai suna da masu jayayya, malaman mazhaban Hanafi a Shafi'iyya, a afwan, Malikiya, to Malikiya da kuma dai masu tafiya zuwa ga kaulin da yake maganar laysa min alquran daban, magana ana karanta shi a cikin sura daban. To dai masu magana wanda su maganar Malikiya kan maganar karanta a sura ne na bismillah, ba maganar cewa aya ce a cikin Fatiha ko ba aya bace. Akwai masu tafiya cewa bismillah aya ce a Fatiha ko? Da aka tambayi waɗanda suka ce ba aya bace, menene hujjan ku? Suka ce sabanin. Ina fata an fahimta. Suka ce wannan sabanin da muka yi, sai ai ba wani abu da aka yi saɓani akan shi a Qur'ani. Mujarradin samuwan saɓani shine mafi girman hujjan cewa to ba ayar bace, dan da ayar ce da ba a yi saɓani ba. Ina fatan an fahimta. To shi Alqur'ani babu saɓani cikin kowane abu a cikinsa, sabanin abin da ba Alqur'ani ba. Don haka ni ina tafiya zuwa ga wannan kauli. To kuma tafsilin wannan magana, me yasa na tsaya nake ta wannan maganan wajen minti 10? To shi kuma zai zo daga baya insha Allah, zai zo daga baya in Allah ya yarda. Al-Imam Shafi'i shi a wajensa kuma Qur'ani ma baya share hadisi, amma yana da abin da yake nufi da wannan. Abin da yake nufi da aka tambaya ce, a to ai duk lokacin da hadisi ya zo sai Qur'ani aya ta zo ta share wannan hukuncin na hadisi, to za ka sami wani aiki na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko wani bayani nashi da zai bayanin abin da wannan ayan ta kunsa. Saboda haka wannan bayanin yanzu na biyu da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi ko aikin da ya aikata shine ya share wancan hadisin na farko, ba ayar bace. To wannan dai magana ce ta fuqaha ta manya, amma dai mahallu shahid ɗinmu shine maganan share a Alƙur'ani, hadisi ya zo ya zama ya yi naskhin Alƙur'ani. Kamar yadda na ce, dalilin wannan ɗan tsayuwan zai zo daga baya, amma dai muhimmi shine a wannan shine fahimtar al'imamun Shafi'i. Malamai da yawa, mafi yawan malamai sun saba da shi, amma kuma malamai da yawa sun tafi akan wannan kaulin nasa, wanda suke a imma ne mu'tabarun a cikin ilimi da addini. To kuma al Malik ma dai a wannan wajen ya tabbatar da cewa abin da ya share ayan wasiya wata aya ce da ta sauka ta raba gado din, ba wai a hadisin la wasiyata liwarithin bane. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqul fi hadhihi al-aya innaha mansukhatun, qawlullahi tabaraka wa ta'ala in tarak khayran al-wasiyatu lil walidayni wal aqrabin. A cewa wannan ayan an share ta, malamai suna da maganganu akan me ake nufi da sharewa din. Wato a fardantawan ne aka share. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut, idza hadara ahadakumul maut in taraka khayran alwasiyatu. Tunda kaga kutiba yana nufin ujiba ko an wajabta, to wannan wajabtawan shine aka share, amma har yanzu wasiyan tana nan kamar yadda muka sani, a musamman al-aqrabin za a iya wasiya gare su. Sannan kuma alwalidain din ma, idan masu gado suka yi ijaza, sauran magada suka amince suka yadda da a basu abin da ya yi wasiyan gare su, to kaga yana nan za a iya masu. Saboda haka al'akrabin waɗanda suke ba masu gado ba, su wasiya gare su yana nan. Su kuma alwalidain da sauran al'akrabin wanda suke masu gado, su kuma wasiya gare su shi ma yana nan, amma wancan fardantawan an cire shi. Idan mutum yayi, yana zama ya dogara da amincewan magada. Idan magada sun amince, fa biha wa ni'mat. Idan magada ba su amince ba kuma, za a warware. Ya zama kamar su ne suka bayar kenan, ba shi wanda ya wasiyan ba, kamar shi ya roƙa ne, su kuma sun zartar. Nasakhaha ma nazala من قسمة الفرائض في كتاب الله عز وجل: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، فإن كانت واحدة فلها النصف، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهم السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه السدس أو الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين, zuwa ƙarshe. Wato dai wannan ayoyin guda biyu da kuma ayan kalala a ƙarshen Suratul Baqara su ne ayoyin da suka raba gado. Idan a wajen malamai, to su ne suka kuma share wancan ayan na wasiya. Ko da yake kuma bayan su akwai magada da dama wanda nassi bai ambace su ba, hadisi ne kuma ya zo daga baya ya ambaci gadon su. Qala wa sami'tu Malikan yaqul: as-sunnatu thabita indana allati la ikhtilafa fiha annahu la tajuzu wasiyatun liwarithin illa an yujiza lahu dhalika warathatul mayyit, wa annahu in ajaza lahu ba'dhum wa aba ba'dun jaza lahu haqqu man ajaza minhum, wa man aba akhadha haqqahu min dhalika. To a wannan al-Imam Malik ke cewa as-sunnatu thabitatu indana, watan tabbatacciyar sunna da ta tabbata a wajenmu wanda babu saɓani a cikinta, shine babu wasiya ga wanda yake da gado. Wanda yake yana da gado ba za a yi mashi wasiya ba, illa an yujiza lahu dhalika warathatul mayyit, sai dai idan magadan mamacin sun amince sun zartar da wannan wasiya. Wa annahu in ajaza lahu ba'dhum wa aba ba'dhum, idan wani sashin magada suka ce sun yadda da wannan wasiyan, wasu sashi suka ce ba su yadda ba, to jaza lahu haqqu man ajaza minhum wa man aba akhadha haqqahu min dhalik. Shikenan, wanda ya yadda ya zartar, ya ce ya yadda shi a ɗauki rabonsa a cikin gado a bayar a matsayin wasiya, to shikenan sai a ɗauka da alaƙadri ansiba'ihim, sai a ɗauka gwargwadon rabon kowanne, sai a ɗauka a bashi na waɗanda suka amince, wanda kuma bai amince ba sai a mayar masa da nashi rabon. Ina fatan mun fahimta. Kamar yadda muka ce dai, wato shi ya zama kaman kyauta kenan daga magada, kaman kyauta daga magada. Shi ya yi wasiya, ya zama kamar roƙo ne, alfarma ya nema. Saɓanin idan da ba mai gado ba ne, idan ya yi wasiyan to wajibi ne a zartar da wasiyan, kamar yadda muka faɗi a baya, ko canza ma abin da ya yi wasiya bai halatta ba da wani abu mai darajan shi. In yi wasiyan kuma sai su wasiyan ta yi sarayani cikin dukkan dukiyansa, idan ya yi da sulusi ko da wani nisba, ba da wani abu mu'ayyan ba. Watan ya ce a bada ɗaya bisa biyun dukiyana ko a bada ɗaya bisa uku, za ta shiga cikin dukkan dukiyansa. Amma idan ya yi wasiya ga mai gado, to a nan magada sai sun zartar. In suka yadda suka amince, shi kenan za a zartar. Idan ba su amince ba, ba su zartar ba, shi kenan za a tada wannan wasiyan da ya yi. Mun faɗi kuma daga cikin hikimomin da to kuma mai warithin a nan shine wanda yake da rabo a gado, ba wanda wani dalili zai hana shi samun rabon ba. Ina fatan mun fahimta. Kamar ƙani, kaga mai gado ne, to amma idan da 'ya'ya ba shi da gado, Babu laifi a mashi wasiya a nan, duk da mai gado ne, to amma kuma tun da ba shi da rabo saboda samuwan wanda suka yi hajjabe shi, to babu laifi za a iya mashi wasiya. Qala wa sami'tu Malikan yaqulu fil marid alladhi yusi fa yasta'zinu warasatahu fi wasiyatihi wa huwa marid laysa lahu min malihi illa thuluthuhu faya'dhanuna lahu an yusiya li ba'd warathatihi bi akthara min thuluthihi innahu laysa lahum an yarji'u fi dhalika ولو جاز ذلك لهم صنع كل وارث ذلك، فإذا هلك الموسي أخذوا ذلك لأنفسهم ومنعوه الوصية في ثلثه وما أذن له به في ماله. Imam Malik ya ce mara lafiyan da ya yi wasiya ko yake son ya yi wasiya, sai ya nemi izinin wato masu gadansa cewan yana so ya yi wasiya ga wannan a mai gadan nashi ko wannan wani, sai suka ce sun amince, to ba ya da ‘yancin yin wasiya ga wanda yake da gadon nashi sai a cikin sulusin dukiyan shi. Idan suka yi izini ya yi an yusiya li ba'di warathati bi aksara min sulusihi innahu laysa lahum an yarji'u fi dhalika. Amma idan suka yi izini yayi wasiya ga wasu daga cikin magadan nashi da abin da ya wuce sulusin nasu, to ba kuma su da haƙƙin dawowa daga baya su ce sun fasa, matukan sun masa izinin tasarrufi. Su magadan wanda suke da gadan gaba ɗaya sun haɗu sun amince cewan sun yadda ya yi tasarrufi cikin dukiyan, ya ba wanda yake so din, ya zaɓi wanda yake so, yi mashi wasiya da shi saboda wani dalili, to ba za su iya dawowa daga baya su ce sun fasa wannan abin ba. Walau jaza zalika lahum sana'a kullu warithin zalika, fa idza halaka al-musi akhadhu zalika li anfusihim. Da zai halatta su dawo daga abin da suke wasiya, to da duk mai gado ma zai iya dawowa daga wasiyan da wanda ya yi wasiya yi, sawa'un an yi wa mai gado ne ko ba a yi wa mai gado ba, sawa'un an yi cikin sulusi ne ko an wuce cikin sulusi, zai iya dawowa daga baya ya ce bai yadda da wasiyan da abin wasiyan shi yayi ba, wato wanda ya rasu din yayi ba, dan haka a dawo mashi da abin da ya bayar. Wa mana'uhu alwasiyata fi sulusihi wa ma udhina lahu bihi fi malihi. Saboda haka sai su da wannan zai halatta, to za su yi amfani da wannan sai su hana shi wasiya har a cikin sulusin da shari'a ta amince masa yayi wasiya. Idan yayi daga baya su dawo bayan yaran su ce a'a, mun fasa wannan abin, dama ya nemi izinin mu ne yi, kuma yanzu mun fasa, ba zai yi ba. Dan haka in dai haka suka amince suka yi ijaza cikin abin da ya wuce sulusi, to ba su da haƙƙin dawowa daga baya. Ina fatan mun fahimta. Ba su da haƙƙin dawowa daga baya bayan rasuwan shi su ce a'a, ai ba mu yadda ba, mu amince ba. Tunda suka amince a cikin rayuwansa, to kamar sun yadda sun sarayar da wani sashen haƙƙin su kenan, kuma shari'a ta tabbatar da shi, ba za su iya dawowa a kai su fasa ba. Ina ganin za mu haƙura haka nan, mu bar ragowar ɗan minti 5 don tambaya, sai mu tashi ɗaya saura kwata insha Allah. Wa alaikum salam. Kai magana, ina ji. Idan mutum ya sami
Sai wasu zuwa daga baya sai su kuka su ce ba su samu dama ba. Sai kuma idan mata na mata na sallar dare ba mutanen cikin da mutanen
To, a tambayan sun fi biyu ne? To, guda uku ne? To, bismillah. Ka manta? To, idan mutum bai sami, ya sami tahiyan ƙarshe bai sami sallan jam'i ba, watan zai yi sallah, duk mutumin da bai sami ruku'un Ƙarshe a cikin sallah ba, bai sami wannan sallan jam'i ba, amma kuma ladanta na Allah ne subhanahu wataala. Allah in ya so zai bashi. Wani zai iya bin shi ko ba zai iya bin shi ba, a matsalan saɓani ne, matsalan saɓani ne. To amma dai akwai hadisi da ya tabbatar da cewa za a iya bi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga wani ya taya wani cikin sallansa wanda ya rasa jam'i, ya sami bai sami raka'an ƙarshe ba. To ko da ma masbuki wanda yake ya sami sashin sallah din, a ganin wasu za a iya bin shi sallah a ganin su, amma dai ya saba da kaulin malaman Malikiya a cikin wannan. Game da ganin wata, ka'idan shi shine ittihadul matali'. Idan matali' suka zama sun daidaita, sun zama ɗaya, wato mahudar rana da faɗawanta daga a wannan garin da wancan garin lokaci ɗaya ne ko lokaci makusanci ne, to ganin watansu zai zama tare. Ina fatan an fahimta. Ganin watansu zai zama tare. Saboda haka ganin wata baya da alaka da birni da ƙauye, yana da alaka da hudowan matsali ne. Idan matsali ɗin madaidaita ne, to ganin watan su zai daidaita. Amma shi wannan, ita wannan ma matsala ce da gaskiya ilimi ya riga ya tattake ta ƙwarewa ta. Ina nufin ilimin zamani, ilimin astronomy da dangoginsa, ya riga ya gama tahdidinta, wanda yake tsayawa saɓani a ciki rauni ne cikin ilimi. Allah ya taimake mu. Ba kuma yana nufin na ce a riƙa amfani da kawai astronomy wajen ganin wata ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da duba wata da idanu, amma dai abin da nake cewa ga ƙauye da birni ba su da alaka a cikin saɓanin ganin wata, sai idan matsali ɗinsu ya bambanta. Na'am, alaikum salam.
Mutum zai ce in ita tana ɗaukar mutane tana kai su aiki, kuma shi ya sa inda take ansa na percentage ɗin take fahimta halatacce ne ko kuwa?
Tana ɗaukan mutane tana kai su ƙasan waje suna aiki, shin kuɗin da take karɓa na percentage a cikin wannan hidiman nata ya halatta ko bai halatta ba? Eh, to ai muqabil al khidma ne, kaman agency ne, kaman service ne, wani hidima ta yi. Saboda haka babu laifi su yarjejeniya akan wani abu da za a biya ta muƙabil ɗin wannan hidiman nata da ta yi. Ina fata an fahimta. Wallahu alam. Sai dai kawai hanyoyin biyan da sharuɗansu, to kar ya zama dan da yawa masu wannan kuma akwai nau'i na istiglal, na zalunci a cikin yadda ake abubuwan. To amma wannan daban, halaccin kuɗin a asalinsa na cewa haƙƙin a wakala, haƙƙin agency ya halatta ko bai halatta ba, a asalin shi ya halatta. To amma ya aka gudanar da shi, wannan shine kila haramci ko zalunci zai iya shigowa ciki. Na.
Shi ne mutum ne saki matarsa kafin ta idda yana so ya dawo da ita. Sai ya je wajen iyayenta, sai iyayen suka ce su ba za su iya cewa ta koma ba, sai da izinin ta. To sai suka gaya ma yarinyar cewa sun gaya masa cewa sai ya ji izinin ta, ita kuma yarinyar sai ta riƙa ɓoyewa, ta ƙi yarda su haɗa sai da ta yi idda sannan suka haɗa. Sai ya ce mata yana so ya mai da ita, sai ta ce a ai ita ba ta riga ta gama idda.
Ai akramakallah, ba wanda yake da haƙƙi cikin mai da mata sai miji, in dai tana cikin idda, in dai talaq raj'i ne, in dai saki na komi ne, ba wanda yake da haƙƙi a ciki sai miji. Ina fata an fahimta. Da haka ba wani wanda zai iya cewa ba zai iya mayar da ita ba, babu shi. In ya ce ya mai da ita, yana gidansu ma ya kira a waya ko ya shaida mutum ɗaya ya mayar da ita, ta mai kai. In ya je ya faɗa ɗaki ma kawai ya shiga ya biya bukatan shi da ita, ta mai. Duk da dai ma'al karaha, malamai ba su yarda da yin haka ba, saboda ba a lamarin aure yana da girma a wajen Allah, ana son shaidawa ko ana son shaidantarwa a ciki. Amma matarsa ce ai matar da take ci, baka ga in ya rasu za ta gaje shi ba? Ai matarsa ce. Allah ya taimaka.
Na akan
To shi bambancin ruwayat duk bai sa kowanne a ce duk wani bambancin ruwayat ko ina a ce haka.
Bambancin riwayat da qira'at bai sa ba, bai sa ba. Wannan magana tana da tsawo. Ka san shi kanshi matsalan tawatur na Alqur'ani, na ɗan ishara zuwa ga wasu aqwal wani lokaci a cikin tafsiri, a matsaloli ne, amma dai gara mu bar shi a haka. Bambancin riwayat bai canza komai ba.
Yawa, akramakallahu, game da ijaza na gado da shi wanda zai bar musu gado ya yi ga yaran.
Ban ji ba.
Dangane da ijaza.
Ijaza ko ijara?
Ijaza, kamar neman izini ga magada.
Na gane.
To neman izinin ga magadan akwai yara ƙanana ne. Bayan wasu sun aminta kuma su yaran fa?
Yara ƙanana. To idan mumayyizai ne, yaro wanda yake zai iya mu'amala, ka san yaro in ya zai iya mu'amala, za a iya tabbatar da zai iya faɗin abin da yake so, kuma abin da ya tabbatar a cikin mu'amala na kasuwanci, irin ya zama babu zalunci bayyananne a ciki da sauransu, shari'a ta yadda. Saboda haka idan a nan ma in ya zama yaran masu ɗan wayau ne da hankali, za su iya gane kaza, eh mun yadda ba mu yadda ba, shari'a za ta zartar da shi. Yara ƙanana kuma to sai ya zama ƙila izinin wanda yake ta'allai suke ta'allake da shi. Misali kaman ok, idan ya zama yaro jariri ne, ba ya da ƙauli a nan wajen, kamar yadda ka sani ƙauli shine ƙaulin waliyinsa. To amma a nan abin da ya fi dacewa shine a jira shi ya mallaki hankalinsa ya tabbatar. Idan ya mallaki hankalinsa ya kai lokacin da shi ma zai yadda ko bai yadda ba, to shi kenan. Ko da yake asali waliyinsa zai tasarrufi a cikin dukiyansa da abin da ba cutuwa ba, kuma mahaifinsa shine waliyinsa a wannan lokacin.
Anan za a ci mahaifiya za ta iya?
To mahaifiya ba waliya ba ce, amma a babin maslaha, tunda za ta iya gane maslahan ɗanta da rashin maslahan shi, to za ta iya, a ganina za ta iya yin magana a maimakon ɗanta, za ta iya. Na alaikum salam. Duk da ina son tashi, akramakallah, da kai sai mu dakata haka nan.
Akramakallah, ina so a yi bayani, kamar yanzu mutum yana da gidan haya, ana biyan sa kuma shekara-shekara, zai iya cire zakka abin da aka biya shi ko kuma bai wajaba ba a kansa?
To, ya danganta. Shin wannan gidan hayan za a haɗa shi, kuɗin gidan hayan za a haɗa shi da wasu kuɗaɗe ne, ko shi kaɗai ne dukiyan da yake da shi kuma ya kai zakka? Yawwa, idan shi kaɗai ne dukiyansa kuma ya kai zakka, to an yi saɓani a nan waje. Wasu sun tafi akan cewa a'a, wannan dukiyan in ya shiga hannun shi sai ya yi istikbalin wani shekara da shi daga lokacin da ya shiga hannun nasa, sai ya kai wani shekara. To ko da misali 10,000 ne cikin wannan kuɗin ya kai shekara ɗaya ɗin, sai aka ƙara biyan wani kuɗin hayan bayan shekara ɗaya, to zai haɗa da na bara wanda ya ragu, ko da 10,000 ne. Bari in baka misalin da za a gane, duk da dai lokaci. Wato sai ka zama abin da kake nisabin zakka naira miliyan 1 ne misali, sai aka biya ka kuɗin haya miliyan 1, shine farkon miliyan 1 da ya shigo maka, don haka baka taɓa mallakan nisabi ba. To a ganin su ba za ka fitar da zakka a wannan lokacin ba, za ka jira shekara mai zuwa. To amma sai zama shekara mai zuwa abin da kake da shi lokacin naira 5,000 ne, sai wata miliyan 1n ta hayan baɗi ta shigo, to za ka haɗa ka fitar da zakka. Ina fatan an fahimta. Wasu kuma suna ganin a'a, kuɗin haya za a yi musu zakka matukan sun kai nisabi a kan kansu, za a yi musu mu'amalan kuɗin bashi. Ina fata an fahimta. To amma abin da ya sa wannan kaulin yake da rauni shine kuɗin haya ana istikbalin shekara da shine, ba istikbar ba. Watan kuɗin haya ana biya dan gaba ne, ba dan abin da ya wuce ba. Saboda haka zai mutum ma bayan ya biya da wata ɗaya sai wani dalili sai ya ce a dawo mishi da kuɗin shi, ya fasa. Kaga kuɗin na shekara mai zuwa ne. Saboda kaulin farko ya fi inganci. Ina son dan yi taliki akan maganan taimakawa da abinci ɗin nan.
Dan Allah ‘yan uwa, kada a yi wasa da shi, a yi ƙoƙari. Ba satin da ya wuce mun yi magana a ranan, akwai ɗan uwa a Zaria ya kira ni cewa shi yana ganin maganar raba abincin nan ba shine abin da ya dace ba, akwai abin da ya fi kamata, shine attajirai su sayarwa al'umma da abinci a subsidized rate. Abin da ya bani sha'awa da shi shine ranan da ya yi maganan, washe gari ran Asabar muka yi karatu muka faɗi, ran Lahadi ya buɗe shagon sai da abinci a subsidized rate ranar Lahadi washe gari. Kuma alhamdulillah al'umma tana nan tana amfana. Don haka yan uwa wanda suke harkan sai da abinci, su ma wannan wata dama ce gare su, wata garaɓasa ce. Musamman daga cikin abin da ya faɗa ya ce, ko da yake wannan akwai wata matsala muhimmiya, amma abini bashinta, a maganan karewan kuɗi. Ka san muna yawan amfani da shi wajen auna abubuwa, ko da mu muka noma abin bai da wani alaƙa da forex, amma dai har yanzu to kuma ka san shi tattalin arziki ba ma'auninsa kawai exchange rate ba ne, akwai ma'aunin da ya fi shi muhimmanci, shine purchasing power index. Menene wannan kuɗin zai iya yi wa mutane? To matukan kai ka noma abinka da kanka, ko kuma ka saye shi lokacin yana naira 30,000, ko kana da hanyar da za ka iya samun buhun nan yanzu a naira 70,000, to dan ka siyar wa al'umma a 71,000 baka faɗi ba. Sharaɗi ne ka ce dole sai 80,000 ko 90,000 ba. Don haka wannan ma abu ne da ya kamata a duba, 'yan uwa, a bi wannan hanyoyin. Maganin ciyar da masu buƙata ɗin nan, al'ashariya, don Allah kada a yi sakaci da shi. Komin kankantan abin da mutum yake da shi, in yana da yanda zai isa ga wani wanda ba ya da hanyar abinci, musamman mata wanda suke da yara marayu, don Allah a taimaka, don halin da al'umma take ciki akwai tausayi. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.